Manufarka kana nufin shari'ar da yake ba akan daidai yake?
Ba daidai ke ba, ba wani a daidai.
Allah ya kiyaye.
Ai dan baka yi boko ba ko baka yi yawon duniya, mu da muka leƙa ƙasashe daban-daban irin su Lagos ɗin nan, ƙasa Lagos, muka je irin su Burkina Faso, muka sai
Tun da kake yawon duniya, ka taɓa zuwa ƙasar ɗan shi?
Wata na 8 ɗan.
To kuma kada ka zaka kana wannan zance ka ce ban yawon duniya ba.
Ƙasa ɗan dishi.
Ina ganin dai shari'ar nan da kake ganin kai ko da ke kaga fa zancen ka fa kai.
Wallahi tallahi sai.
Kana yin wannan zancen da ne wani singin muringin, sai na gano cewar ba fa akan daidai ake abin nan.
Ina ku abin da yasa kuke gana saboda ba ku yi boko ba, ba ku yi yawon duniya kun boko ba. Mu da muka yawon duniya muka sani, mun san kawai ba da har ba ma da ilimin addini yake ba ko boko, abin da iga dama.
Gaskiya ne.
Shi ba salau muna ta ɗan zance.
A wuri ya ɓaci.
A
A wuri akwai abin nan a ciki.
Man sallau, har yanzu man sallau ba ku shirya da abin da yadda na sani ane ba.
Da wazan da ni?
Haba haba. Okay, to kaga na samu abin da nake zan faɗa. Kaga alƙalin nan dama irin
Ina waye ya gaya ma mu shirya da shi ba? Ni da kai ba mu shirya da kai ba.
Tun yau shi tun nan lokacin.
Kuma shi wai zai kai gaba.
Can ku ga mai warware.
Kai, ai shiri tun ba yanzu ba aka yi.
Ƙwarai kuwa.
Ai manyan da suka shirya.
Ma sallau kenan.
Dan da nake a tarihin duniya ta ban ga mutanen da suke tsoron mutum akan Allah ba. Allah ya kamata ku ji tsoro.
Ya kake irin wannan magana ne? Salamu alaikum. Ma sallau kenan.
An sale.
Ma sallau, ma sallau. Na ce ma sallau kwana biyu.
Kwana biyu ai na Eh, ba gani ba, gani ba ne.
Shekaran jiya ina ta daga hannu. Ta ma sallau, ma sallau.
Ba gani ba da yalla.
Allah sarki.
Yanzu ba unguwa zan Ya kamata in ba dan ko kana wani abu sai in ƙyale kama da sai Allah baka
To. Ayo me nake yi? Ayo me nake? Ai da an yi ruwa ne ma yancin na tafi gyara. Amma tunda ba na bayi nake yi ba, zan jin raka ka. Ba wani matsala. Ba komai.
Sa'an nan ai kana da haƙuri. Wallahi. Kai yaya ne?
Ai ka san jaki ya taba harbin sa
Ai abin ne idame ni, mutum baya tsoron Allah sai mutum.
To za mu yi nan haka. Bari in ga maka, ni ba tsoron kowa muke jin tsoron su ba. Amma wai matsiyaci na gari?
Alƙalin?
Kai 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 kai.
Amma ba Tashi mu ga gurin nan.
kai.
Jamila, gaskiya wannan al'amari na matuƙar damuna. A ce duk lokacin da nake buƙatar na ganke na fira da ke, sai mu ta ɓoye-ɓoye bayan gari, mu ta ƴan laɓe-laɓe. Ba na jin daɗi.
Ka yi haƙuri don Allah. Wallahi ni ma ba yin kaina ba ne ba. Wannan abin ni ma yana damuna wallahi. Ko ƙawayena ma abin da suke zuwa suna yaɗa ni kenan akai.
Shikenan, mu yi haƙuri ko mu ci gaba da addu'a, in Allah ya yarda wannan al'amari ya kusan zuwa ƙarshe. Ko mu ci gaba da mahaifinmu addu'a, Ubangiji Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane wannan gaba da suke yi, Allah ya kawo ƙarshen ta su daina.
Yawwa. Ya yi daidai.
Offense corruption shine laifin da ka aikata a cikin kundin tsarin sanin dokoki na 'yan sandan wannan ƙasa. Offense corruption, wato kana cikin samari wanda suke ɗebo 'ya'yan mutane suna kiwa da su bayan gari suna lalata su ko?
A.
Jamila fa ce wacce zan aura. To na ga kana ƙoƙarin sa mata sarka a wuya. Me kake nufi? Jamila muna soyayya tsakanina da ita. Tana so na, ina son ta. Kai haƙuri ka bar mu mai aure.
Kai, bari in gaya ma. Matar ɗan sanda ta ɗan sanda ce. Matar soja kuma ta soja ce. Saboda haka a matsayinka na farar hula, ka nemi farar hula 'yar uwarka. Wannan wajenmu ne.
Kaga yallaɓai. Ni fa kaga wanda nake so, ka yi haƙuri.
Ka ga yallaɓai, ka yi haƙuri don Allah. Ka tafi ka je ka samu daidai da wadda ta dace da kai.
Kar ka gaya mun magana banza, magana wofi mana. Mu muna magana kai baka ganin ka faɗa ta ne? Ya muna magana kana magana. Abin da nake so da kai, ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji. Jamila, ƙararrawar soyayya ki da ta daɗe tana kaɗawa a cikin zuciyarta. Kar ki yadda ƙararrawa ta soyayya ta tsaya.
Yallaɓai, a yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri. Ka bari kawai, ni ba na son a kama ka. Kaga da a kama ka ya je ya kulle ka, kawai ka bari.
Ka ɗauko musu 'yar mutane za ka lalata su a banza.
Yanzu na yi haƙuri, Jamila.
Zan zaɓe shi akan ka saboda ba na son a yi maka illa, a yi maka wani abu.
Yanzu na yi haƙuri shi kika zaɓa?
Kaga haka? Wallahi ankwa zan sama, baka taɓa ganin ankwa haka ba ko?
Yallaɓai, kar ka mishi illa mana.
To irin wannan ankwa za a sama.
Yallaɓai, yanzu shikenan ni da Jamila mun rabu kenan.
Wannan to ai kai wannan ƙara ka je kai farar hula fashi.
Malam Mado, ka gaya mana gaskiyar al'amari dangane da matarka. Shin haƙiƙa ka zalunce ta wajen kuɗin abinci, kwana da kwanaki, wata da watanni, shekara da shekaru? Ku riƙa adalci, maza su rinka adalci ga matayensu. Iyaye su wanke yarinya tas, sun ci kashinta, sun ci fitsarinta, sun wanke ta tas, sun kawo maka ita. Haka aka kawo ta, haka ta zo? To ka gaya mana gaskiyar al'amari, idan kuma ka ƙi, kotun nan ta tanadi ma'aikata masu zafi, kuma duk mutumin da na kama da cewar zalunci aka yi binciken sa ya ƙi gayan gaskiya, a gane bayi da gaskiya, zan masa hukunci mai tsanani.
Ka tashi aka ce.
Kai, ca ne ka tashi.
A tsaye nake, ranka.
Eh?
A hakan?
Kwarai kuwa.
To tsaya nan.
Iya mudin kenan?
Eh. A ranka daɗe. Shi kansa fa wannan, saboda yanda ka zace shi ba haka same shi ba. Shi kansa mu a dokan mu ta 'yan sanda, wannan criminal offense ne.
Offense in defense.
Offense in defense minister.
Minister.
Shi wannan shi yayi. Magatakarda.
Ai ne shi ne ya kuta mai sauƙi ne.
Gaya muku alƙali yake alƙalin amma na buge. Alƙali
Uku cikin baka, lauje a cikin naɗi. Wannan kotu, wanda yake cin zalin matarsa zai iya biyan kuɗi naira 13,313, ko kuma ibada saniya ko rago guda shida, ko kuma tafi gidan waƙafi.
Allah ya baka nasara. Magana da ta faɗa kan ƙarya ce.
Eh.
Gaskiya ne. An yi haka. Amma ina so kotu ta mun afuwa.
Tarar za ka biya ko kuma zuwa gidan yarin, wanne ne kake ganin za ka iya?
Allah ya baka nasara. Tunanin fidda wannan kuɗin nake zan iya mafarki. Kuma ba na tunanin zan je gidan yarin nan, dan gidan yarin ma ba abin alkhairi ba ne ni a gurina.
Gaskiya, insha Allah.
Ina nema kotu ta yi min afuwa a san yadda za a yi ana. Ba zan iya ko ɗaya daga ciki ba.
A'a. To.
Malam Mado.
Sakamakon taurin kai. Kai Alƙali Musa.
Saka Allah, lallai lamarinsa da illa, kun ga baya tsoron Allah.
Sakin layi ya kai ya ma fi sakin layi shida.
Musa.
Alƙali ya yanke hukunci, wai ka ce kai ko ɗaya ma ba za ka yi ba.
Kai, abin da muke so da ke, wannan bawan Allah, na sake ki, za ki je gidana ki zauna.
Yallaɓai, ina da magana.
To, me magana ki?
Ni ba kawo shi ne don a raba auren nan, kawo shi ne don a sasanta mu. Ai na san zai daina in dai ya ji nasiha.
Ai ni kuma na raba. In ma ya koma daga baya cutar ki zai.
Ranka daɗe, ita kuma ya za
Ita ka je, zan sa shi, shi ya je, magatakarda ya je. Ɗauka shi, ɗauka shi, sabale shi mu.
Ya raba auren sunna, kuma shi dai ai kwarto ne. Gashi da haɗa bala'i, kuma sai fata na jaza'i.
Na ga har yanzu shiru, baka ce in koma gida ba, kuma gani ne har yanzu da aure na.
Ku kun fi son har abada ku yi ta zama a cikin wahala. Wahala ba ta ishe ku ba. Kina so ki nuna min cewa ni duk abin da nake ban sani ba.
Ai gani ne har yanzu da aure na, kuma ni ina son mijina tunda bai sake ni ba. Dama zuwa ne kai mana sulhu.
Kin zo kin ka korafin mijinki cewar yana muzanta miki, yana wahalta ki. Na ji tausayinki, na ce to bari a keɓance ki, domin ni bana wulaƙanta mata. Mata mutanenmu, bana wulaƙanta mata.
Ni gaskiya ina son mijina, don Allah ka taimaka in koma wajensa.
Na dubi cewa ya kamata ki zama mutum. Yanzu keɓance ki ɗin nan da na yi, ki duba ki ga. Jiya nama sai da kika ture, hacca kike min a'a, na kawo miki nama, na kawo miki kifi, na kawo miki balangu tsiran koda. Hacca kike mai wannan, na ce a balangu ne tsiran koda.
Ni dai har yanzu ina son mijina, ko duniya za ka ban ina son sa.
Abu nake gaya miki, tun da ke baki san mutuncin kanki ba. Duk abin da ake a rayuwa don a fitar da ku, a kuɓutar da ku
Ba kwa gani?
Muna tare da mai ɗaki na, to sai aka ɗan samu ɗan matsala na harkar kuɗin cefane, sai ta kai ƙara. Ana gabatar da ni, aka tambaye ni, ce lallai na yi, amma ina nema kotu ta min alfarma. Sakamakon haka ya ce lallai lallai sai dai in rubuta takarda in saki matana. Na ce ba zan sake ta ba, ina son ta. Akan naƙi in sake ta, ya ce to ya raba aure ni da ita. Aka rufe ni kwana 2. To bayan na fito na ga Allah ya baka nasara, na ga duk garin nan idan ba duk wani abu da ya taso a garin nan, wane ne ya cancanta a je gurinsa a gaya mana sai kai. To shine na taho da gudu in gaya ma. Ni dai alfarmar da nake roƙo, idan Allah ya kashi dan a roƙe shi a damun da matata.
To, Alhaji Mado, wannan al'amari azimin ne. To amma kai kyan kai. A gaskiya da ma ni ne mutum na farko da ya kamata ka zo da wannan korafi. To amma fa inda gizo yake saƙasa, mutanen nan alƙali ne shi mai cikakken iko. Ai idan ka nuna maka ina da 'yan sanda, ina da mai rubutu na alƙalanci a kotu, cikakken iko gare shi. Abin nan ni kaina ya shirke tunani na dalili matsayina na mai gari akwai inda hurumi na yake, amma wani hurumin ya wuce nawa. To don haka ni matakin da zan ɗauka mataki ne wanda in an dace an yi sa'a to a yi nasara, amma in ba a yi nasara ba to haƙuri ya kama ka dole. Kuma kaga Alhaji Mado, wannan shine ake cewa kar Allah ya kawo ranar yabo. Lokacin da ka zo wancan karo akan maganar nan fa babu abin da ban gaya maka ba. Na yi maka nasiha, na nuna ma daidai inda ya kamata ka bi don ka zauna lafiya da matarka. To amma kaga da ka bijire haka ta same ka. To wannan lokacin da ka kuma shine ake gudu. To amma duk da haka ni matsayina dama na jibanta al'amarin al'ummata ne, zan iya ƙoƙari ko dai Allah ya kawo su nan ko ni Allah kai ne je mu same su, zan iya ƙoƙari na a dawo da matarka.